Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Baƙin Daji, wallafar Maryam Abubakar. Marubuciyar ta fara da cewa, motoci ne guda uku ke tafiya saman titi, wanda da ka gani ka san na makaranta ne da ke ɗaukar ɗalibai, tafiya suke cikin daji. Mota ɗaya daga ciki duk ta fi surutu, don su kaɗai ake jin hayaniyarsu. Wata yarinya ce da ba za ta wuce shekara 22 ba ke ba su labari, sai dariya suke yi da alamu labarin na musu daɗi. Wai ke Fatima, bakinki ba zai yi shiru ba? Kullum cikin surutu ko gajiya baki yi? Cewar wani mutum da ke zaune gaban motar da alamu malaminsu ne. Zumburo baki ta ce, kai malam, yanzu don Allah idan ban yi surutu ba me amfanin bakina? Kuma ka san yawan rufe baki shi ke kawo warin baki. Ta ƙare maganar da yin dariya, inda sauran ɗaliban su ma duk suka yi dariyar tare da fara yi mata kirari. Sai Fatima ‘yar ɗagwas. Haka dai suka dinga yin hayaniyarsu, malamin na ji bai sake magana ba, tunda ya ga yaran basu da ta ido ko kaɗan. Biro ne hannun Fatima tana wasa da shi sai ya faɗi ƙasa. Sauka ta yi daga kujerar da take ta durƙusa, maimakon ta ɗauki biron sai kawai ta ci gaba da wasa da shi a ƙasan. Wata ƙara ta ji kamar gilashi ya fashe. Ɗagowa ta yi da niyyar ganin menene. Baki ɗaya rabin motar an kwashe duka mutanen cikin motar, kamar waɗanda aka sa takobi aka yanke su tare da motar. Sannan motocin da ke gaban tasu ma duk hakan ta faru. Wata ƙara ta yi da ƙarfi wanda sai da dajin ya amsa. Faɗi ta yi ƙasa alamun ta suma. Firgigit ta tashi, zufa duk ya wanke mata fuska. O Allah, ka taimake ni in daina wannan mugun mafarki da ya zame mini kullum sai na yi. Kunna wutar ɗakin ta yi ta kalli agogon da ke manne a bangon ɗakin, ƙarfe 2:30 na dare. Komawa ta yi ta kwanta tana ta tunanin mafarkin har bacci ɓarawo ya sake sace ta. ‘Yan makaranta ne wasu zaune, wasu kuma ga sunan ɗauke da kayansu, alamu wani wuri za su je. Wani malami ne ke ihu yana kiran ɗaliban da za su yi tafiya. Kun san Allah ku yi sauri ku shiga mota mu wuce, kafin dare ya yi mana hanya. Gashi yanzu har 12:30 ta yi, amma kun tsaya sai ɓata mana lokaci kuke yi. Da yawan ɗaliban ne suka dinga sauri suna ajiye kayansu bayan mota, inda wani ke sakawa cikin motar, su kuma suna shiga ciki. Wasu ‘yan mata ne guda uku suka zo wajen motar da gudu, ajiye kayansu suka yi suka shiga cikin motar. Wash, gaskiya na gaji, ni dai bacin mutum baya ƙin zuwa da ban tafi ba, don tun da aka ce za mu yi tafiyar nan kullum cikin zulumi da faɗuwar gaba nake. Ta ƙarashe zancen da fitar iska a bakinta. To ke Fatima in banda abinki yau ne muka fara yin irin wannan tafiyar da zaki ce haka? Ina ji kawai kewar Umma kika fara, don haka kike faɗar haka. Ba za ki gane ba Aisha, ni kaɗai na san me nake ji da gani. Fata na Allah ya tsayar da shi a mafarki kawai. To, amin, cewar Aisha. Tun daga haka babu wanda ya sake magana har motocin suka fara tafiya. Sun yi tafiya mai nisa inda har sun fita cikin gari sun shiga daji sosai. Motar da ke gaba da su ta tsaya, ganin haka sauran motocin duk suka tsaya. Malamin da ke motar su Fatima ya fita don ganin me ke faruwa. Zuwa can ya dawo yake faɗa ma direba cewar tayar motar ta fashe, dole sai an canja wata. Jin hakan direban su Fatima ya fita ya je wajen waccan motar, aka fito da ɗaliban da ke ciki, sai da aka gyara tayar sannan kowa ya koma suka ci gaba da tafiyar. Motocin ba su sake tsayawa ba har suka shiga garin Sidon. Sun yi tafiya sosai har suka fita cikin mutane suka fara shiga dajin garin. Sannan suka kawo bakin wata asibiti da aka rubuta ma Psychiatric Hospital Sidon da ke cikin garin Sidon. Oda suka yi, mai gadi ya taso ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. A harabar asibitin duk motocin suka tsaya, sannan malaman suka fito daga motocin su shida suka shiga wani wuri, ba su jima ba suka fito tare da wani mutum cikin fararen kaya. Magana suka yi ma direbobin akan su matsa gaba inda za su zauna na nesa kaɗan da ɗakunan marasa lafiya. Tare da motocin suka yi, malaman suka shiga, sannan suka wuce wannan mutumin na nuna musu hanya har suka kai inda ya kamata su tsaya. Fitowa suka yi baki ɗaya kowa ya ɗauki jakar shi, aka nuna wa mata mazauninsu, maza ma haka. Sannan malamai da direbobi su ma kowa ya shiga wurin shi.
Su Fatima na shiga suka kama ɗakin da ke farko da shiga, don ɗakunan jere suke, kuma mutum uku kowanne ɗaki ke ɗauka. Bayan sun ajiye kayansu, fara duba yadda tsarin ɗakin yake suka yi, akwai komai ciki na buƙata. Sun yi murna, sannan kowace ta ɗalle gado ta kwanta duk da kusan magariba ta yi. Gadon Fatima ne farko, Aisha sai kuma Fa'iza nata ke ƙarshe kuma cikin lungu. Ba su daɗe kwance ba suka tashi, sallah suka yi, sannan Fatima ta ɗauko wayarta ta kira Umma, bugu biyu ta ɗauka. Assalamu alaikum Umma, ina wuni? Lafiya lau Fatima, ya sabon wuri? Ina fatan babu wata matsala. Lafiya lau Umma, dama na kira in sanar da ke mun iso har ma mun huta. Madalla, haka nake son ji, Allah ya taimaka kuma a mai da hankali banda wasa. Da haka suka ɗan taɓa hira sannan suka yi sallama. Bayan sun yi sallar isha'i, ba su wani daɗe ba kowacce ta ɗale gado ta kwanta. Cikin bacci Fatima ta ji kamar ana kiran sunanta, tun tana ɗauka a mafarki ne har ta farka kuma har lokacin sunanta ake kira. Ƙarshe ma ƙofar ɗakinsu aka dinga wasa da ita, a buɗe a kulle, tana ji duk tsoro ya kama ta, har ta so kiran sunan Aisha ko Fa'iza, amma ta fasa. Kamar an ce ta ɗaga kai, wata mata ta gani jikinta duk jini, sannan wuyanta yanke kamar zai faɗo ƙasa. Hannu ta ɗaga tana ma Fatima alamar ta zo, wata irin ƙara ta yi wanda duk sai da su Aisha suka farka. Da gudu su Aisha suka je inda take, jijjiga ta suka yi amma bata motsa ba, hakan ya sa suka tsorata, suna son fita neman taimako amma kuma suna tsoro. Ganin hakan ya sa Fa'iza ta je ta samo ruwa cikin kicin ɗinsu. Shafa mata suka yi amma bata motsa ba. Ƙara shafa mata Aisha ta yi. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da rungume su tana zub da hawaye. Su ma kuka suka fara yi suna tambayar ta abin da ya faru, amma ta kasa magana sai kuka. Suna cikin kukan ne suka ji ana gaggaba wata iriyar dariya kuma ba murya guda ba. Ƙara riƙe juna suka yi, jikinsu sai rawa yake. Fa'iza ta ji kamar ana jan hannunta daga baya. Juyawa ta yi da sauri don ganin menene. Ƙara ta saki tare da riƙe su Fatima da ƙarfi saboda ganin ashe hannun babu fata, duk ƙashi ne. Sannan da wasu farata masu tsawo ne ke ja mata hannu, duk gashi ya rufe shi. Lokaci guda duk suka tashi da sauri, ashe duk sun gani. Ihu suka dinga yi kamar za su shaƙe, amma ko alamun wani ma ya ji bare kuma ya kawo musu ɗauki. Haka daren nan ya ƙare musu tare da ganin abubuwan tsoro. Sai kusan 4 na asuba suka samu abubuwan suka ɓace har bacci ɓarawo ya sace su. Ba su farka ba sai 7 na safe. A gurguje suka yi sallah, shayi kawai suka sha. Kowa ta saka fararen yunifom ɗinta suka fito don shiga wajen marasa lafiyar da ke asibitin. Ko da suka je sun iske duk sauran ɗaliban har sun riga su tare da malaman. Sun yi tunanin wani zai yi maganar rashin fitowarsu da wuri, ko wani ya yi maganar ihunsu da dare, amma babu wanda ya yi hakan. Ganin hakan ya sa suka yi shiru su ma, kowacce tana tunanin me yasa to ba su ji wanda ya yi musu magana ba. Wajen marasa lafiya duk aka kai su, tare da faɗa musu cutar kowanne maras lafiya. Sun tausaya musu sosai, duba ga cutar ƙwaƙwalwa babbar cuta ce. Bayan an gama nuna musu komai na asibitin, aka umarce su da su je su huta, sai zuwa gobe za su fara aiki a matsayinsu na ɗalibai. Sun ji daɗin hakan, inda suka fito su kusan 15 suna tafiya suna hira. Sun kusa kaiwa ɗakunansu ne suka ci karo da wani littafi ƙasa har ya fara ƙasa da alamun ya daɗe wurin. Wani mai suna Jabir ne ya sa hannu ya ɗauki littafin tare da cewa, ji wani littafi ko na waye? Amma kuma da alama ya daɗe waje. Ya ƙarasa zancen tare da buɗe littafin. Rubutu ne a kai amma ya kasa karantawa. Miƙa wa sauran ya yi duk suka kasa. Sai Fatima ta amshi littafin akan sai fa ta gano wani irin littafi ne haka. Dariya suka yi mata, sannan suka ƙarasa tafiyar. Har suka kai ɗakunansu maza suka wuce nasu mata ma haka. Su Fatima na shiga ɗaki zaunawa suka yi, sannan Aisha ta ce, gaskiya Fa'iza ki ɗan yi mana girki don na fara jin yunwa, kuma kun san bani da jimirinta ko kaɗan. Sannu a cici, cewar Fatima tana dariya. Yawwa, in dai akan abinci ne a kira ni da kowane suna zan amsa. Dariya duk suka kwashe da ita, sannan Fa'iza ta tashi da niyyar yi musu girkin. Tana shiga kicin ɗin sai ga ta da gudu ta fito, tambayar ta suka yi menene? Cewa ta yi, ina shiga na ga kamar mutum tsaye, don haka na fito. Fatima ta ce, ni matsalata da ke kenan Fa'iza, kin cika mugun gani, kawai ki sa mu tsorata kawai? Ba za ku gane ba ne, amma ni mutum na gani ya juya baya da baƙaƙen kaya. Kasaƙe suka yi kowace da abin da take saƙawa cikin zuciyarta. Ƙofar ɗakinsu aka buga. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba.
Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comments domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutajalingo.